Shehu Ibrahim ne, wasu ƴan hakika ne, amma sun wuce sallah. Kuma kowane haramun halal ne a wurinsu, suna taɓa matan juna, babu dai wani haramun, suka ce ai an riga an wuce nan. To duk wanda ya kai wannan matsayi ba ruwan Allah da shi, ba ruwan annabi da shi. Duk mutumin da ba ruwan Allah da shi, ba ruwan annabi da shi, to ba ruwan Shehu Tijjani da shi, ba ruwan Shehu Ibrahim da shi. Duk mutumin da ya bi su ya tabbata fa ya halaka. Idan ya ce ya yi tarbiyya, ya yi wusuli, ya san hakika, shi yasa yake shan giya, shi yasa yake kwanta da matan da ba nasa ba, shi yasa yake barin sallah saboda shi ba ma'ajubi ba ne, to a masa albishir, in ya taba ganin mutum ya mallaki ƙasa, ya zama ya fi kowa a ƙasar, shine shugaban ƙasa, kuma aka sa shi a kurkuku nan ko ya kasa kowa, to an faɗa kenan, an sau daga sama can an faɗa rijiya. Duk mutumin da ya bar bautan Allah ya ce shi ɗan hakika ne, to ya halaka, ya zama kafiri. Duk wanda ya haramta abin da Alƙur'ani ya haramta, Alƙur'ani ya haramta shan giya. Akwai wani an ce yana kafi amma an kore shi, har giya yana sha da rana a cikin azumi, ya ce yanzu an wuce cewa kaza haramun ne. To irin waɗannan abubuwa, duk wanda ya ji wannan magana tawa, in ya san irin waɗannan mutane ne sance su kafirai ne. Ya nesa duk wanda baya sallah da gangan ya ce ya dogara da wani abu shi hakika. Duk wanda yake kwana da matan da ba nasa ba ya dogara da wani abu shi hakika. Duk abin da yake haramun halal ne gare shi, to wannan ya zama kafiri. Wanda ya bi shi ko ya san ya bi kafiri da gangan. Da ake kiransu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع الأعلم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa musulmai, masoya Allah, masoya manzon Allah, ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, da kuma ‘yan uwa musulmai Izala zuwa Wahabiya zuwa sauran wasu ɗa'ifofi. To, kun ji dai abin da babban malami, babban shehi kuɗubi a wannan zamani, wato Maulanmu Sheikh Usman Ɗahiru Bauchi, akan bayani da ya yi akan wasu ‘yan ɗarika masu alakantar da kansu ga ɗarikan Tijjaniya, su dinga shan giya, su dinga zina, su dinga wato ma barin sallah. To waɗannan abubuwa duka ba aikin ɗarika ba ne ba, ba kuma koyarwan ɗarika ba ne ba. Saboda duka waɗannan abubuwa sun saɓa ma shari'a. Mu kuma ɗarikanmu ussisa lil Furqan was sunnatiha, an assasa ta ne akan Qur'ani da kuma sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akai muke, akan doron shari'a muke. To waɗannan abubuwa kuma da wasu suke faɗi ko suke yi sun saɓa ma shari'a. Allah yake ce mana kada mu sha giya. Shi shan giya haramun ne. Allah ya la'anci mai shan giya, ya sinewa mai shan giya. Allah baya son mai shan giya. Ko Allah ya ce kada mu kusanci zina, la taqrabu zina, kada mu kusanci zina. Waɗannan duk waɗanda Allah ya yi maganar su. Kenan idan mun ce a ɗarikan Tijjaniya a sha giya, wato mun ki aiki da ayan Qur'ani kenan. Tu'minu bi babiha wa takfuru bi babiha kenan. Mun yi imani da wani gurin, mun kafirce ma wani gurin kenan. Tunda gashi nan ai giya abu ne wanda yake haramu. Allah ya haramta. Kuma dai idan ka duba shi zina, Allah ya haramta yin zina. Sannan barin sallah, Annabi ya ce, "Hafizu ala salawati." Ku kusanci sallah. Inna salata, shi wannan sallah yana taimakon mu'mini kuma yana hana ka aikata alfasha. To mutum masallaci kuma, don Allah ya masallaci yayi kan yi alfasha? Ba zai alfasha ba. Kuma wallahi ku shaida ne, kun san mu ɗin nan masallata ne, masu yin sallah ne. Tunda har rigima muke da ku akan masallatai, har rigima muke da ku a wani lokaci. Ku ce ku da ba, ku ce mu da ba, da sallah bai dame mu ba, da mu ihu akan masallaci? Ba za mu ihu akan masallaci ba. Ba za mu yi ba. To don haka, don Allah, mu dinga kyautata zato wa junanmu, mu dinga ma mutane zato mai kyau. Annabi ya ce, "Man taraka salati muta'ammidan bari'at min zimmatiha." Annabi ya ce duk mutum da ya bar sallah da gangan, da gangan ya bar sallah, to ya fita daga cikin lemansa ko inuwarsa. Baya tare ce, ya ce, "La min ummatin," baya cikin al'umma na, wala min shafa'atin, bai samu cetona.
Idan fa ka bar sallah, annabi ya ce ka bar sallah da gangan baka cikin al'ummarsa, baka cikin cewa ne shetonsa. Kuma idan kololuwa ne ka kai wani matsayi a cikin ɗarikan Tijjaniya, ba kai Shehu Ahmad Tijjani ba, don matsayinka ba za ka kai shi ba, ba za ka kai Shehu Ibrahim ba, ba za ka kai irin su shehinnan mu manya-manya waɗanda ka sani ba. To dukkan su don Allah faɗa min mutum ɗaya wanda aka ce ma yau ya bar sallah ko ya daina sallah gaba ɗaya baya sallah, waye ce? Saboda ci ya kai wani matsayi ko mataki da yakan iya barin sallah, wallahi babu, wallahi babu. Dukkan mu masallata ne, muna sallah. Kuma dan anti ba yan ɗarika ba ne ba, lalatattu ne, ba yan ɗarika ba ne ba, saboda abun da suke ya saba ma shari'a. Mu kuma shehu mu ya ce duk abun da aka faɗa a auna a Qur'ani ko hadisi, idan akwai shi faɗa, idan bai dace ba shi faɗa ba. Yace fa idza sami'tu anni shay'an fadaluhu bi mizani shari'ati. Duk abun da aka faɗa maka an ce ni na faɗa, ka auna da mizanin shari'a. Cin wannan maganganu guda uku ɗin nan waɗanda maulanmu ya yi magana a kansu, na barin sallah, na shan giya, na yin zina, waɗannan ba hani ba ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce kada ku sha giya, kada ku yi zina, ba hanin Allah ba ne, hanin Allah ne. Allah kuma ci ya umurce mu mu yi sallah. Inna ma waliyukumullahu war rasulihi wallazina amanu wa aqimus salata wa atuna zakata. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budullah. Waɗannan su aka yi, to menene bautar? Shine sallah. Amalu bi amrihim naha, ka yi aiki da abun da aka umurce ka, nahawal munkarin kuma ka hannu akan abun da aka hane ka. Wannan fa shine ibadar. To don Allah mu ji tsoron Allah, mu ƴan ɗarika mun yi wa'asi da wasu maganganu da su ɗan anti, ko da ka gansu a littafi, to ba littafin da ya shafi gidan Shehu Tijjani ba ne ba, littafi ne da ya shafi irin su ɗan antin ne. Ba asalin almajiran Shehu Tijjani ba ne ba. Ba mu yarda da wannan ba, ko ba mu aminta da wannan ba, kuma ku dinga ba mutane kyakkyawan zato. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmai, a gurguje da mu yi wannan program din. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya ganar da mu karya kuma ya ba mu ikon guje mata, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A yan uwa, ba a yanka wani abu da nufin wani abu daban. Ma da ka yi sadaka da ka yi don Allah, inda ka yi yanka da ka yi don Allah, duk abin da za ka yi sa ka yi sa don Allah. La'anallahu man zabaha ghayrullah, Allah ya la'anci wanda dai yanka wani abu don wani abu, don wani Allah. Misali da ka yi safi, ka nemi rago ka yanka don safi, kaga ka yi wannan don ba don Allah ba ne, don wani Allah ne. Ko ka yi yanka rago don wani gunki ko don wani abu daban ko don neman wani abu, ba ka yanka wannan ragon don Allah ba. Wannan Allah ya la'anci duk mai wannan siffa, duk mai wannan abun kuma Allah subhanahu wataala ya la'ance sa. Allah ya subhanahu ya sine masa. To abun da nake so, duk abun da zaka yi dan uwa, ka yi don Allah, saboda don Allah ake yi. La'anar Rasul, annabi ya sine ma man awamil ahdas. Ka duba wannan hadisi, Muslim hadisi na 1370. Wancan hadisi da muka ce Allah ya sine wa tun kuma ka duba Muslim hadisi na 1978, inda Aka rawaito cewa la'anallahu man zabaga ghairillah, mutum Allah ya sine ma mutum da zai yanka wani abu don wani Allah. La'anar rasul man awaha man awamir ahdas, wanda ya kasance kullun shi makaryashi ne, duk maganan ka ƙarya ce. Duk mutum da ya kasance kullum maganansa ƙarya ce, annabi ya sine masa. Saboda ƙarya cutarwa ne, kar ka bari a shaide ka da sallah, saboda idan an shaide ka, kar ka bari a shaide ka da ƙarya, idan an shaide ka da ƙarya da ka iya cutar da al'umma. Za ka cutar da al'umma. A san ka da me? Da gaskiya. Saboda wata da ka zo da labari mafi inganci, labari mafi inganci kuma sai ka ce wannan labarin ɗin ƙarya ne, sai a zo a ki aiki da labarin, kuma labarin alhali gaskiya ne. To kada a san mutum da ƙarya, ƙarya ba ta da kyau, a san mutum da gaskiya, musamman imanin ka zai fara karuwa, kuma aikin ka zai kara kyau idan ka kasance kai kullum mai faɗan gaskiya ne. Na'am. La'anar Rasulullahi ala rashiya wal murtashiyan. Annabi Abu Dawud hadisi na 1337, annabi ya sine ma la'anar rasulu ala rashayan wal murtashiyan. Hadisin nan yana cikin Abu Dawud hadisi na 1337. Annabi yana sine ma duk mutum da ya karɓi cin hanci. Kai da ka ba da cin hancin da kai da ka karɓi cin hanci duka annabi ya sine mu. Dukan ku waɗannan sinuwan annabi ya bi kanku, kuma sinuwan annabi wato gaskiya ne, haƙƙun ne. Duk mutum da ke ba da rashawa, mai karɓan cin hanci da rashawa, mai ba da rashawa da mai karɓar rashawa, dukansu la'anar rasul, annabi ya sine musu. Annabi ya sine musu. Babu kyau mutum ya menene, ya ainihin wato ya kasance shi ɗin nan mai ba da rashawa ko cin hanci. In ka duba wata hadisi cikin Sahih Bukhari hadisi na 6783, Sahih Muslim hadisi na 1687, wato la'anar lahu sariqun yasru'u annabi Allah ya sine ma la'anar lahu, Allah ya sine mutum da ya kasance ɓarawo. Ifiyabatin man taqaddu duha ko mutum sine, Allah ya sine mutum da ya kasance ɓarawo. Kai sata yau, kai sata yau, har ya kasance ai yanke maka gababbinka, an yanke maka hannun nan, a yanke hannun nan, a yanke kafan nan, a yanke kafan nan, a mai da kai kai ba komai ba, to Allah ya sine ma wannan ɓarawo. In kai kana sata, Allah ya sine maka. Sata babu kyau, duk mutum da ke sata Allah zai sine mishi. Babu kyau mutum ya kasance ɓarawo, ɓarawo babu kyau, sata babu kyau. Sinuwar Allah na kan duk mutum da yake sata. Sai kuma wata hadisi da take magana akan menene, akan hanin shan giya, irin su dan anti kuna shan giya. Wallahi babu kyau mutum ya kasance yana shan giya. Sunan Abu Dawud a hadisi na 3674, Ibn Majah hadisi na 3381. Musamman kai da anti da kace ba a iya addini da littafin Qur'ani sai da wani littafi, to a Qur'ani malashe kar a sha giya. A hadisi annabi ya ce mana kar a sha giya. To ka ji ma, la'anallahu al-kamru, Allah ya sine ma ita giyan, wa shurbuha da mai shanta, wa safiha wa ba'aiha wa muftaha ko wa asariha wa mu'tasiriha wa hamilaha wal mahmulatin ilayhi. Allah ya sine wa mai dafa giya, ya sine ma giyan, ya sine wa mai shan giyan, ya sine wa injin nika giyan, ya sine wa dan ashaba mai ɗauki giyan ya kai guri wani guri. Allah ya sine wa wanda ya sayi giyan ya ba wani ya sha, wanda ya sha giyan Allah sine masa. Gurin da ake ajiye giyan ma an sine ma wannan gurin. To giya haramun ne, ba a shan giya. Giya a Islami haramun ne, ba a shan giya. Allah ya sine wa mai mu'amala ma da giya. Kana mu'amala da giya ma kai sinanne ne a gurin Allah subhanahu wataala, saboda duk mai shan giya sinanne ne, ba a shan giya. Allah ya sine wa menene? Shan giya. Shawara ta bar shan giya, saboda Allah ya sine wa duk mai shan giya, da wadda Allah ya sine wa asalin giyan, da mai shanta, da wadda ya sayo ta, da mai kai nikan, da wadda yake nika ta, da wadda yake sayo ta, da wadda yake ba mutane kyauta, da muhallin da ake ajiye ta, kai komai nata ma sinanne ne. Allah ya sine wa giya, ba a shan giya. Duk mai shan giya sinanne ne, faɗa miki ko waye ne shi. Allah ya sine wa mai shan giya, ba inji ni ba, inji hadisi. Ka je ka duba Sunan Abu Dawud hadisi na 3674, Ibn Majah hadisi na 3381, ba injini ba ne ba. Na'am. Ina ɗan bara, ina ɗan wato ya ce musu ne ma? Masu barandan filaye ɗin nan, ko irin jauraɓe masu ƙwace hakkunan mutane na fili ɗin nan, to ku ji abun da Allah, ku ji hukuncin ku kuma. Cikin Muslim hadisi na 1622, la'anallahu min ghairi manari alal arabi. Allah ya sine wa wanda dai kara takuɗe na ainihin kasa. Ka zalunci wani kasa takuɗe, Allah ya sine maka. Ko ka ɗauki kasan wani ka sayar ma wani, Allah ya sine maka. Ko mun fahimta? Ko ka ɗauki filin wani ka sayar, kai sinanne ne. Ko ka gusura filin wani ka kara wani ka kai sinanne ne. Ko ka zalunci wani kara, ko kuma wani ya zo siya bai sani ba ka ce a nan ne, ka mishi ba nan ba ne, nan ne. Ka zalunce sa, ka rage makanka. Duka waɗannan ko sinannu ne, Allah ya sine muku. Duk mai irin wannan abin sinanne ne. To ɗan barandan filaye, ku biya hankali kuma. Eh, ku biya hankali kuma. Ku biya hankali. To sai ɗan daudu, ɗan daudu, ɗan daudu sinannu ne su ma. Duk mutum da dai mai da kai namiji ne ka birkice ka kawo ka dawo mace, ko mace ta birkice ta koma namiji, dukan ku sinannu ne. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 5885. La'anallahu muksinan min rijalun wa mu'tajirin la'ata min nisa'i. Mace ta dawo namiji, namiji ya dawo mace, dukan ku sinannu ne a gurin Allah. Sinannu ne duk mutum da dai dawo dan daudu, dan daudu ku sinannu ne. Dan daudu sinannu ne, mata masu dawo kuma maza sinannu ne. Sinannu ne, duk mai irin wannan siffar sinanne ne. Sinanne ne, ka duba Sahihul Bukhari, ba injini ba. Sahihul Bukhari ne, duk mai irin wannan siffar sinanne ne. Sai masu bautan wato kaburrukan mutane, ka mai da kabari gurin bautanka, gurin roko, ko a roko, amma da itiƙadin cewa wannan shi ne baka, ba Allah ba. Misali akwai tawassul, akwai istinghasa, akwai isti'ana, wannan duk mun san da su ko? Ka je gaban kabarin mutum ka yi addu'a, ka roka masa rahamar Allah, bayan ka roka miki ka ce Allah ya ma albarkacinsa, wannan daidai ne. Amma ka je ka kama sunansa kai saye da itiƙadin yadda kuma shi ɗin dai ma ba Allah ba, ka kafurta. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 435, an sake maimaita shi a
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع الأعلام، والصلاة والسلام.